Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanku da zuwa wannan tasha tamu ta Fikira Tech and Crypto, tashar da ke koyar da ku harkar cryptocurrency da kuma sauran bidiyoyi da suka shafi kimiyya da fasaha domin daɗa wayar da kan al'umma da kuma babban burinmu na samarwa da mutane abubuwan da za su riƙa yi a yanar gizo-gizo domin suna samun na ɓatarwa. To, a wannan bidiyo insha Allahu za mu kawo muku bayani ne na yadda wani application da ake iya shiga a samu kati kyauta a cikin shi ba tare da an yi aikin komai ba. Ina nufin ba sai ka je ka sha wahala sosai ba za ka samu. Kawai abin da kake buƙata shine ka cika sharaɗinsu, ka riƙa samun kati kyauta wanda a rana za ka iya samun katin ₦500 ko sama da haka, ya danganta da irin ƙoƙarinka a wannan site ɗin, kuma insha Allahu kowa zai iya samu. So saboda haka dai za mu ga wannan application, sannan kuma za mu ga yadda yake amfani. Kafin mu je ga bidiyon, muna roƙonka idan wannan shine lokacin ka na farko da ka zo wannan tasha tamu, ka daure ka duba ƙasan wannan bidiyo, za ka ga an sa maka an rubuta subscribe da rubutu ja. Ka danna mana alamar nan ta subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Ta haka ne za ka riƙa samun dama daga mun ɗora wani bidiyon za ka riƙa gani domin kai ma ka amfana bi'iznillahi ta'ala. To, da farko za mu je mu duba wannan link na wannan bidiyo a inda yake domin mu shiga mu je mu ɗauko wannan manhaja. Wannan shine link ɗin bidiyon, za mu shiga mu ɗauko shi. Ko in ce wannan shine link ɗin application ɗin wanda za mu ɗauko. Za mu shiga, bari mu shiga ta Chrome mu gani. Zai buɗe mana. To, gashi nan ya dawo da mu cikin application ɗin sakamakon cewa ni tuni ina da shi. Idan kai ka shiga zai ce zai kai ka Play Store ne sai ka ɗauko. Shine nan ya abin da zai maka. To, kun ga gashi da ya kawo ni ya ce in yi sign in ko da email ɗina, zan zaɓi email. Idan ya zo domin haka kawai zai buɗe maka, ka zaɓi email ka yi. To, idan kuma tunda ni na taɓa buɗe shi ya sa ya min haka, kai zai iya cewa kai ka zaɓi ko misali ka zaɓi kamar ka zaɓi ko Facebook ko makamantan wannan. Wannan application ne na kamfanin jiji.ng, wanda wannan jiji.ng ɗin an san shi application ne ko kuma kamfani ne wanda suka daɗe suna hada-hada na siye da siyarwa a Najeriya har ma da wasu ƙasashe daban, wanda zamu application ne mai kama da irin su Jumia, Konga da kuma sauransu. To, ana siye da siyarwa a ciki. Mu kuma wannan application ɗin za mu yi amfani da shi ne wajen samun wannan abun ɗin. Kamar yadda na nuna muku dama, kun ga gashi nan yadda suke nunawa. Za ka zaɓa kamar log in with Google. Gashi nan na yi ina signing in da Google ɗina wanda zai shigar da ni in zaɓa. To, gashi nan ya shigo da ni cikin application ɗina. To, bayan ya shigo da kai cikin nan, abin da ake buƙata farko kafin ka fara komai, ana buƙatar ka duba daga sama can ɓangaren dama alamar settings ɗin nan, ka danna wannan alamar na settings. Ba wai kan rubutun settings ɗin ba, alamar settings ɗin za ka rubuta sai ka danna. Kana dannawa sai ka taho phone number settings sai ka danna. Gashi nan za ka ga phone number ɗinka, sai ka gani shin ita ce nan. In ka ga ita ce nan, za ka zo ka confirming ɗinta. In kuma babu phone number a gurin, sai ka zo nan gurin ka cike phone number ɗin. In ka danna wannan pencil ɗin za ka cike phone number ɗin, sannan ka zo ka nemi kai confirming ɗinta. In za ka confirming ɗinta za su turo maka OTP ta wannan number wayan sai ka sa. To, amma ka sani duk number wayan da ka saka ba za ka iya sa wani kati, duk abin da za su baka dama a kati za su baka. To, ba za ka iya cire katin zuwa wata number wayan daban ba. Number wayan da ka saka ta shi kaɗai za ka iya cire kati. Saboda haka sai ka sa a number wayan da kake so ka riƙa amfani da ita. Kana yin wannan kai confirming suka turo maka OTP, to ka gama da wannan. Idan ka so za ka je ka ƙara gyara kamar ga ɓangaren contact details da sauransu. In ya so za ka iya ma ƙoƙari ka canja, ka gyara kamar abun nan ɗinka ko email address ko makamantan wannan. To, duk dai ba wannan ba. In dai ka yi confirming phone number ɗinka kawai shi kenan ka gama. Abin da kake buƙata shine ka saita application ɗinka domin ka fara samun kuɗaɗe da shi. Yadda za ka yi ka samu kuɗaɗe da wannan application shine nan ta hanyar referral. Duk referral ɗaya da za ka yi za su baka ₦100 ne nan ta kati. Kuma za ka iya cire ₦100 nan in dai ta samu. Duk wanda ka yi referral ₦100 ne. Amma fa dole sai mutum ya confirming ɗin phone number ɗin shi. In mutum bai confirming ɗin phone number ba, ba za su baka ba. To, saboda haka za mu je mu ga ta yaya ake iya gano mutum ya yi confirming phone, mutum yana ta yaya zai gano link ɗin shi. Misali nan kana home ba, to za ka duba daga ƙasan nan ɓangaren dama gashi nan profile.
Za ka danna, sai ka zo nan "Get 100 naira for every referral", sai ka danna. Kawai kana danna sai ka zo ƙasa. Za ka ga kai ba su nuna maka wa'yancan mutanen ba. To in ba su nuna maka, sai ka zo ka danna copy a nan gurin. Gashi nan suna nuna maka in ka gayyaci mutum ɗaya za su baka ₦100. In ka gayyaci mutum 100 kuma za ka samu ₦10,000. To kawai sai kai copy ko kuma ka danna share, kai sharing ɗin link ɗin zuwa wanda kake so ka share. Kana yin wannan, link ɗin zai je wajen wancan, sai ya ɗauko wannan application ɗin. In ka duba za ku ga na gayyaci mutane da yawa kuma na samu mutane sosai gaskiya. Idan kuma za ka cire kuɗin, mutum ya ɗauko application ɗinka, ya yi verifying phone number, ya yi komai, to abin da kawai za ka yi, sai ka zo ka danna wannan redeem ɗin nan. Redeem gashi, to shi kawai za ka danna, za ka ga sun baka katinka. To za mu ajiye muku link ɗin da mutum zai shiga ya ɗauko wannan application, wanda kawai danna shi za ka yi, kana danna zai kai ka ɗauko shi, sai ka je ka cike application ɗinka. Ba sa buƙatar referral code ko wani abu, kawai link ɗin za ka danna. Ba zai yiwu ka tura wa mutum ta waya ba, sai dai yadda ya shiga ta referral ɗinka. Idan ya shiga ta referral link ɗinka sai ya ɗauko. Wannan shine application ɗin. Kuma in kuka duba za ku ga mutum zai iya shiga cikin application ɗin shi ma ya placing ɗin order ɗin shi, ya siyar da abu ko ya siya. Za ka iya sayar da abubuwan da kake da su a cikin wannan application ɗin. Yes, gashi nan, gashi nan da aka sa sell. Kun gani? Mutum zai iya shiga ya selling ɗin abin da yake so, kai choosing category, kai komai da komai, ka je ka tura musu. So duk ana yi. Kuma gashi nan in kana son ka siya wani abun za ka iya zuwa ka yi searching ko makamantan wannan a cikin wannan manhaja ɗin. Wannan dai shine. Kaga kenan idan kullum za ka gayyaci mutum biyar a wannan application ɗin, to kullum kana damar da za ka iya samun ₦500 taka a kati. In kana da damar da za ka gayyaci mutum 10 kullum, kana da damar samun ₦1,000 kullum. Idan sama da haka ne ma, to kana da wannan damar kullum. Wannan shine wannan application na jiji.ng. Don haka ina fata za ku tura wasu domin su ma su amfana. Za ku tura musu wannan bidiyo su gani in su amfana. Sannan kuma ina fatan za ku yi mana subscribe, sannan kuma ku ci gaba da bibiyar mu. Muna godiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.